Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, Faransa ta yi baƙin cikin buga sababbin kuɗin da AES za su yi, kamar yadda a yanzu haka wasu rahotanni sun bayyana cewa wannan buga sababbin kuɗin da za a yi ƙasar Mali da Burkina Faso da Nijar su fara amfani da su, ƙasar Faransa tana baƙin ciki a kan hakan, sakamakon ganin cewa ƙasashen za su daina amfani da kuɗin Faransar, wato kuɗin sefa. Kamar yadda a yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton a dangane da lamarin yadda Faransar ta nuna baƙin cikinta a kan buga sababbin kuɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, ana wata sai ga wata. Sakamakon murnar da ƙasar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso take yi a kan sababbin kuɗin AES da za a buga su fara amfani da su, sakamakon haka kuma ita ƙasar Faransa tana baƙin ciki da hakan, sakamakon za su daina amfani da kuɗin Faransar wato sefa. Idan ba za ka manta ba, ka san cewa a yanzu haka ana ta ƙorafe-ƙorafe a dangane da yadda Faransa take juya waɗannan ƙasashen a kan kuɗaɗen. Hakan ne ya sa ƙasashen suka yi zuciya suka bayyana cewa su domin gujewa wulaƙancin ƙasar. A yanzu haka ƙasar Faransa tana baƙin ciki da haka, kamar yadda a yanzu haka ga cikakken rahoton nan ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da ya faru. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana alamar subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Sauraron mutanen tare kuma da karɓo kuɗaɗen da ake zargin su da handamewa. Sai dai kuma wasu 'yan ƙasar na ganin bai kamata kawai a amshi kuɗi ba tare da hukunta waɗanda suka aikata laifin ba. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Hukumomin ƙasar ta Nijar sun kaddamar da sabon kame na wasu manyan 'yan kasuwa da 'yan kwangila na su gwamnatin da ta shuɗe da ma wasu tsaffin ministoci da ake zargi da karkata akalar dukiyar ƙasa tare da yin rubda ciki da babakere kan wasu kuɗaɗe masu yawan gaske. Inda a makon da ya gabata hukumar ta Kwaldef ta yi nasarar karɓo biliyoyin kuɗi daga hannun wasu 'yan kasuwa da aka kama hannu dumu-dumu cikin ba da kaloli daban-daban. Da haka kuma hukumar za ta ci gaba da gudanar da aikin a wannan mako. Waɗanda suka amince suka kuma yarda su biya kuɗin da ake zargin su da handamewa, an sallamo su bayan sauraron su da aka yi. Ko yanzu haka kuma ana ci gaba da tsare wasu. Tun cikin makon na jiya ne ake ta tauka muhawara kan wannan aiki na Kwaldef, inda ra'ayoyin 'yan ƙasar suka bambanta. Muhammadu Gamace Sambo na da ra'ayin cewa karɓe kuɗin abu ne mai kyau, amma kuma a hukunta waɗanda suka aikata wannan laifi.
Mu a ganin mu sun ma yi latti, sun yi latti don mu da yadda muka so, yadda muka yi zato shine cewa tun da an kai juyin mulki kamin a ce an yi wata guda an kame duk barayin ƙasa sun amayo abin da sun kaci kuma a musu hukumci. Ba ka biya ba ka saci kuɗi miliyar guda an kamo ka ce eh gaskiya ne na maida, sai ka maida koko ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai Alhamis ce, ma'ana jeudi, wadda ta yi daidai da 7 ga wata na 3 miladiya 2024. Sakamakon sanya muku wannan audio shine saboda addu'a ta musamman da jinjina na kasancewa mu 'yan ƙasa muna jin daɗin abin da ainihin hukumar Kwaldef ta ɗoka Na matakan ƙwato wa arzikin ƙasar Nijar daga dukkan wani azzalumi wanda ya yi rubda ciki da dukiyar talakawa. Dama addinin Musulunci ya riga ya sanashe mu cewa idan aka jagorantar da kai wani al'amari na ƙasa ko wani dukiya, to idan ka ci, muddin ba a ƙwace wannan abin ba a nan gidan duniya, to ka tabbatar da idan alkiyama ta tsaye babu wanda ya isa ya hana maka shiga wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku bisa ga zalunci, bisa ga barna. A kwashe dukiyar talakawa miliyarkin ne, a zo a gina wani wuri a bisine su, a yi gine-gine, ana shanholiya, ana gwalon talakawa, ana ɗaukar talakawa ba su san yadda aka samun kuɗi ba, ana ɗaukar talakawa wawaye.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan jawabin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji wasu abubuwa da suke faruwa a dangane da lamarin buga kuɗin sababbin da za a yi a ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka waɗannan ƙasashen guda uku suna nema su ƙwatar wa kansu 'yanci ne, kamar yadda ka san cewa a yanzu haka sun fita daga wannan ƙungiyar, wato ƙungiyar ECOWAS, ita ma sakamakon takunkuman da ta saka musu, hakan ne yasa suka bijire suka fita daga ƙungiyar. A yanzu haka sun bayyana cewa sun daina amfani da wannan kuɗin sefa ɗin, duba da irin yadda Faransa take wulaƙanta su a dangane da lamarin kuɗin. Idan ba za ka manta ba, a hirar da aka yi da shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani, ya fito ya bayyana ƙalubalen da suke fuskanta a dangane da kuɗin sefa ɗin, sakamakon yadda suke buga iya son ransu, sai su tsakuro kuɗin su kawo musu su ringa amfani da su. Shi kuma a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa ba za su juri wulaƙancin ba, hakan ne ya sa su ma za su buga sababbin kuɗinsu domin su ringa amfani da shi. A yanzu haka mai sauraro, a maganar da muke maka, waɗannan ƙasashen sun fito sun bayyana cewa za su daina amfani da kuɗin sefa ne, za su fara amfani da kuɗin da za a buga sababbi. Inda yanzu haka ƙasar Faransa kuma ba ta farin ciki da hakan, sakamakon za su daina amfani da kuɗin AAA da sakamakon za su daina amfani da kuɗin sefa ɗin, za su koma amfani da kuɗin AES. A yanzu haka mutane daga cikin 'yan ƙasar Nijar su ma suna farin ciki da waɗannan sababbin kuɗin, haka zalika su ma 'yan Faransa da kuma Burkina Faso suna farin ciki da hakan. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.